Ko kun gane wannan ko menene? To in sun san wata, ba su san wata ba, in su sun ci da kaza. Ku zo mu mu ci da zakara. To na farko dai za ka nemi zakaran ka ƙato mai lafiya mai kuma leci mafaɗacin zakara. Sai ka yanka shi, in ka yanka shi kamar haka sai ka gyara shi. Kar a cire maka waɗannan abubuwan, su ne sinadaran abubuwan, su ne sinadaran sirrin abun. To ana haka sai ka samu ruwanka da lemun tsami ka yanyanka ka zuzzuba a ciki, sai ka bar shi a ciki saboda ƙanni dan za ka wanke shi. Bayan nan sai ka nemi kayan haɗi. Wannan baƙin gagai ne. Idan ka nemi baƙin gagai sai ka nemo gangamau. Bayan ka nemi gangamau kawai sai ka je ka nemo zankankan, maganin sanyi ne mai yi. Sannan kuma sai ka nemo saiwar farar kaba. Ana nan sai ka nemo farar albasa. Farar albasa sai ka nemo farin gagai. Idan ka nemo farin gagai sai ka ɗan samu sanyar ka ƴar kaɗan ƴar madaidaiciya, sai ka nemo ganyen ɓorai. Wannan ɗanye ne ma an kawo shi kenan ba daɗewa. Ana nan gurin kuma sai ka samu asuwakin mata wato urkusus, sai ka samo malmo. Bayan nan gurin kuma in ka gama sai ka ɗauki wani mazubi. Komai daga cikin waɗannan abubuwan ƙwaya ɗai ɗaya kamar yadda kake gani gashi ana haɗawa. Bayan an riga da an haɗa su gabaki ɗaya sai ka samu tukunya mai kyau wadda za ka dafa wannan nama a ciki. Sai ka tabbatar da ka zuba musu ruwa sun ɗauki kamar minti 5 haka, sai kuma ka wanke su. Bayan nan sai ka bar su tafasa, amma su yi tafasa fa ta tsawon aƙalla minti 45 ko kuma minti 50 zuwa awa ɗaya. Sai ka nemi wani guri ka ɗan tace shi, sannan kuma ka ajiye itatuwan. Za mu yi wani abu da su nan gaba, kar ka sake ka zubar da su. Sai ka kawo wannan nama naka gabaki ɗaya na zakara, har kan zakaran gabaki ɗaya ka tabbatar da ka gyara su. Bayan ka zuba nama, ka saka albasa ka aƙalla guda huɗu, ga ɗan tumatiri an zuba, ga tattasai ɗanye. Wannan spices ɗin kamar haka zaka zuba, inda tafarnuwa ma zaka iya ɗan sa ɗan attarugu. Sai kuma ka kawo man zaitun zaka sa. Man zaitun ba a so a sa man komai. Sai ka ɗauko wannan ruwan magani na farko da ka tace sai ka zuba shi. Itatuwan suna can a ajiye. To in ka zuba wannan, ka ɗauko murfin tukunya sai ka rufe ka ɗora bisa wuta. Ka riƙa lura kana kula ruwan ya ja sosai, nan da nan sai ka ga ya dahu kamar haka. Ana nan sai ka sauko, idan da so samu ne a yau ka ci rabi, washe gari ka ci rabi, ba a ce ka ƙi sha har roman ba. Kuma idan ka tashi kana cinyewa ne ko kuma ana cinyewa ne har kan har ƙwalwar da take jikin zakaran da sauran waɗannan ɗiyanya. Ba a so a bar komai a jiki in ba ƙashi ba. Ƙashin ma in ka ga za ka iya taune shi, taune shi, bi iznillahi ta'ala za ka ga canji. Na farko wannan yana bin jiki, yana gyara jijiyoyi na jini da suke zuwa jikin gaba suke kaiwa gaba jini. Na biyu yana zama a jikinka tun daga wata 1, 2, 3, yana zama har tsawon wata 6 ma damar ya riga da ya karɓe ka. Wani ma kuma yana zama a jikinsa har shekara. Yana ƙara ƙarfin gaba, ya fiddo jijiyoyin gaba, yana ƙara sha'awa da kuma jimawa wajen jima'i da kuma sa rashin kawowa da wuri. Yana kuma ba mutum ƙarfi da yin jima'i fiye da sau ɗaya bi iznillahi ta'ala. Saboda haka kar ku manta da subscribe da danna alamar ƙararrawa da kuma like kai har da shaya ma domin samun irin waɗannan bidiyo masu sauƙi akai-akai. Da yardar Allah muna godiya.